Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar tashar Mutane Afirka TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Daɓe da Makuba. Kamar ko da yaushe, shirin Daɓe da Makuba shiri ne da yake zaƙulo al'amura da suka jibinci al'adar Bahaushe tun tale-tale, gargajiya, wato abin da ya jibinci a sutura, al'adu na kayan abinci, gidaje, gurin zama da komai da komai da ya shafi wato rayuwar Malam Bahaushe ta cikin gida da ta waje, kama daga kasuwanci, siyasa da auratayya da kuma wato maƙwabtaka. Yau ma shirin ya sake dawowa tare da baƙinku na makon da ya gabata, wato a Malam Adda'u da kuma Dr. Aliyu Ahmad Tangaza, waɗanda za mu ci gaba da tattaunawa da su a cikin shirinmu da ya gabata akan abin da ya shafi sutura ko nau'ukan suturu da ake da su a ƙasar Hausa. Ku kasance tare da ni, Umar Isa Alfaruk, a cikin shirin. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance dab da akwatunan ku na talabijin domin ganin yadda wato wannan shiri zai kasance tare da ku. Sai mu ce ku biyo mu. To, a bakinmu, muna muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Adda'u da Dr. Aliyu Tangaza, muna muku barka da zuwa a karo na biyu. Masha Allah. A makon da ya gabata mun tattauna ko kuma mun fara tsokaci game da suturu, wato tufafi ko kuma kayan sakawa na al'adun wato Malam Bahaushe, inda mun wato tafiya ta yi nisa, mun kawo sunayen launuka, kaloli, nau'o'i na suturu da ake sakawa, wanda daga ciki an yi maganar babbar riga, an yi maganar jamfa, an yi maganar kwaɗo da linzami, an yi maganar aska da sarfani da sauransu. Shin in na fara da Malam Adda'u, bayan waiwaye adon tafiya da muka yi, shin akwai wani nau'i na kaya da Malam Bahaushe wato yake amfani da shi kuma bayan waɗanda muka ambata?
Eh, akwai wani nau'in kayan da Bahaushe yake amfani da shi wanda ba a ambace shi a wancan abin nan. A wancan shirin, ba manta ba, an yi magana akan kaftani ne, ba jamfa ba.
Aiwa, kaftani.
Sannan Eh, to akwai ga jamfan da ka faɗa yanzu, gashi kuma akwai kufta.
Kufta.
Eh, ita kuma tana da bambanci da kaftani ce, nau'i ce na kaftani, amma tana da irin yanayin yadda ake yin design aikinta yana da bambanci da na kaftani normal. Saboda ita kufta ana yin aikinta, za a yi aikin hannu ne ake, za a yi a nan, za a yi a nan, za a yi a nan, za a yi kuma yanda ake yanka ta ba irin yanda ake yanka kaftani ba ne. Yana da bambanci ta wajen hammatanta.
hammata da kuma Shige da ake yi.
Eh, yana da bambanci. To ita wannan kuftan, akwai kuma wani ɗinki da ake yi na hannu da ake yi a gefen shi, ana ce mishi lallabtu.
Lallabtu.
Eh, ana ce mishi lallabtu. To tana da dai bambanci da normal kaftani ita sosai.
Shi ne ake sa ma sharaba haka koko dai?
Ana yin, akwai wacce ake yi mai sharaba, akwai wacce ake yi kuma ba sharaba. Amma dai asalin shi wannan yankawan da ake yi nan haka, a yi mishi wannan ɗinkin hannun da ake bi da lallabtu, shine kawai kufta ɗin. Wannan sharaba zai iya yiwuwa a yi ta kufta ba sharaba, zai iya yiwuwa kuma a yi ta da sharaba a jiki.
Na'am. To kenan ita ake kira Kufta.
kufta.
To kaftani ko sarfani ake ce musu ko kaftani?
Kaftani ita normal doguwar riga da wando su ne ake ce ma kaftani.
Ko da suna da aiki ko ba su da aiki.
Ko da suna da aiki ko ba su da aiki.
To sarfani fa?
Sarfani shi kuma wani nau'in aikin aiki ne na hannu da ake yi irin wanda dakta ya sa satin da ya wuce.
Na'am, na babbar riga kenan.
Na babbar rigan shi, to shine ake ce ma sarfani.
Na'am, kuma duk a cikin shi nake kwaɗo da linzami.
Eh, shi sunan aikin kalan Sunan kalan aiki kuma akwai wanda ake ce ma kwaɗo da linzami.
Ma'ana sunan aikin.
Akwai kuma wasu kalolin na ayyukan wanda ba kwaɗo da linzami ba, kamar aska taka, kamar aska biyu da sauransu.
Na'am. To bari in koma wurin Dr. Aliyu Tangaza. Malam Aliyu, idan muna maganar suturu na Bahaushe, sai dai mu yi abin da ya sawwaƙa. Amma abun yana da faɗi matuƙa.
Idan muka koma masarauta, za ka ga fadawa da wasu kalar kaya jajaye da masu ratsa-ratsin launuka a tattare da su. Shin su kuma waɗannan kalar kayan suna da wani suna da Bahaushe yake ambaton su da shi?
Eh to, da yake irin waɗannan kayan na fadawa, misali kaya ne waɗanda an gansu da su kaman uniform yake. Misali wani abu ne wanda yake kama ake ce ma identity da Turanci. Misali wani abu ne wanda ke nuna cewa wannan shine wane.
Shine wane.
Yadda ka san al'adar mu ta Bahaushe, idan mutum ya sa manyan kaya da alkibba da rawani, an gan shi an ga basarake.
An ga basarake.
To haka shi kuma da zaran aka ga bafade da wannan kayan masu wannan kalolin wanda al'adance mu da ka gani ka san wannan daga gidan masarauta ne.
Daga gidan Bafadin sarki.
Kuma Bafadin sarki ne. Da yake kuma a cikin fadawan ka san kala kala ne. Amma idan ba ciki kake ba kuma za ka iya gano cewa ai wannan shine wane ba, wannan shine wane. Saboda kamar suna da bambance-bambance ta wuraren rigunan. Wani ma za ka ga da suna a jikin shi nashi, wannan shine sarkin fada, wannan kaza da sauransu haka.
Sarkin dogarai.
Yawwa, ko sarkin dogarai da sauransu. So kaga wayannan kayan kaya ne wayanda ba a sa su ta ko ina inda ba a masarauta ba. Ko kuma an je ana cikin wani hidima na masarauta ko aiki na masarauta. Amma yanzu ba za ka iya barin ƙasa ba kamar inda ake da masarauta, kamar yanzu a nan ka ci ka ga wani saya da kayan ba. Saɓanin misali normal kayan Hausawa wanda za ka iya sawa a gida kuma za ka iya sawa a wajen gida. So wancan kaga ba za ka iya samun su a kowa ba, ko kuma ba za ka iya samun ko da shi dogari ɗin ko kuma wani ma'aikacin fada ɗin yana da kayan, to inda ba yana tare yana cikin aikin shi ba, ba zai sa wannan kayan Duk inda ya je.
ba zai sa wannan kayan ba. Ma'ana Sa kayan yana alanta cewa lalle yanzu yana fagen aikin shi ne.
Yawwa, yana fagen aikin shi sosai kuwa.
To a ɓangaren abin da ya shafi, tunda ana magana kan kamar yadda ka ce identity ne, misali alama ce da ke nuna wane ma'aikacin guri kaza ne. Shin su ɓangaren malamai da limamai, ladanai da sauransu, suna da wata sutura da suke keɓance da ita, kamar yadda rawani yana cikin ɗabi'ar malam Bahaushe na asali? Su ma suna da wa'annan kayan da suke sa ake lizimtar ana ganin wane za a ce eh lallai ko a cikin Hausawa wane ɗan gidan malamai ne, ko kuma wane malami ne, ko kuma wane ladan ne ko limami ne?
Na'am. Eh to gaskiya kaman yadda Hausawa suke da kaya, ko kuma za a ce kayan kaman kusan na kowa ne. Akwai bambanci wanda za ka iya gane cewa wannan liman ne. Akwai limamai waɗanda suke saka manyan riguna tare da alkibba. Kuma akwai limaman da ke saka manyan riguna ba tare da alkibba ba. Za su yi rawani ko kuma su ɗora rawani a jikinsu haka.
Su rataya.
So kana ganin alama za ka san cewa eh wannan ɗan gidan malanta ne ko kuma limami ne. Ba za ka iya yi masa suna ɗaya ba a lokacin da ka gan shi inda ba ka sani ba misali. Saboda wayanda suke gidan malanta sukan yi irin wannan shiga ɗin.
Gaskiya ne.
Limamai sukan yi, amma a irin lokacin Juma'a da ya zan lokacin an fito lokacin da zai je ya ba da sallar Juma'a, saboda akwai huɗuba da sauransu, to in ka ga shigar liman za ka iya gano cewa eh wannan liman ne masalan. Amma wani lokaci da liman ɗin da ladan ɗin ba za ka iya bambanta shigar su ba a Bahaushe, saboda shi ma ladani a wurarenmu sukan sa manyan riguna, sukan yi kuma rawani. Wasu gurare ne za ka gani ba su cika yi ba, amma dai mafi yawa haka suke yi. Lallai insha Allah.
To masha Allahu. Idan na baro Malam Tangaza na sake dawowa wurin Atta'u, kada mu yi wato kwalliya ba ya zama mu biya kuɗin sabulu ba. Muna magana akan suturu, suturu, riga, babbar riga da waye da sauransu. Ya kamata mu duba gefen ita ma hula, tunda ba kala guda ba ce. Ita hular duk da mun fara magana akan ta satin da ya gabata, za ka samu kusa in ba Bahaushe ba babu wanda zai iya jure sa hula, saboda mu nan da muke a nan da wasu da suke wasu ƙasashen duka za ka ga hular tana burge su, amma kuma da ya ɗora sai ya ji nauyi, musamman yanzu zanna bukar da ya ji wannan nauyin sai ka ga hankalinsa ya tashi, ya maza da sauri ya cire ta, ya ce ba zai iya ba. Shin akwai yadda aka yi shi Bahaushe yake jure nauyin hular, ko a'a nauyin abun nan matakin da yake da shi na al'adantuwa da ita hular, ko kuma shauƙin raya al'adarsa ya sa wato yake jure ma wannan nauyin?
To, ni a fahimta da sa hulan Bahaushe, in ka kula za ka ga yanayi saurayi za wani lokacin sai ya ɗan fara Jin Ya ɗan fara jin ya girma tukun, sannan sai ya fara sa hula.
Bunƙasa haka.
Sai kuma yana sawa, tun yana sawa yana mantawa da ita. Har yana sawa wani lokacin kaga ya daina mantawa da ita, har in ya girma ya zamanto in ya sa, in ya ji ma kanshi ba hulan ya saba, zai ji ina hulan shi.
Gaskiya ne.
To ina ganin kamar sabo ne da sawa yake sawa har Bahaushe ma shi kanshi ya saba sa hulan shi. Har ya ji ba zai iya zama ma ba hulan ba.
Na'am. To a Malam Ɗa'u, kamar launukan huluna ko kuma kalar zaren, saboda abun biyu ne. Akwai ƙyallen hular karan kansa, sannan kuma akwai zaren da ake yin amfani da shi wurin ɗinka hular. Shin ya abun yake?
Nau'o'in zaren da ake ɗinka hulan, akwai wanda suke cewa mai anga. Mafi yawanci za ga shi ne kusan mafi kyau a cikin abu, duk da akwai wasu nau'o'in banda wannan, amma za ga mafi yawanci shi ne suka fi amfani da shi, suke ƙaddara ya fi kyau.
Mai anga.
Eh, wajen abin nan.
Shi zaren kenan.
Eh, to amma akwai nau'o'in zare kala kala. Akwai wanda ake ce ma ɗan Misira. Akwai wannan mai anga ɗin, akwai nau'o'i dai da dama na kalolin zaren da ake amfani da su.
Amma dai shi mai anga shi ya fi fice kuma ya fi inganci.
Eh, za ka ga suna cewa ya fi kyau, ya fi inganci, kuma shine wani lokacin kamar bai koɗewa sosai haka.
To shi ɗin kala ɗaya ne ko yana da matakai shi ma ya zamanto ko a mai anga ɗin wannan? Saboda abin da ke yasa nake wannan tambayar, idan ka ga wata hula, kaga kamar ta kan dakta, ai kaga ba sai an gaya ma cewa tsadaddiyar hula ba ce. To akwai wani sai ka ga hular zanenta iri ɗaya kuma dai sunanta hula, amma aka gaya ma kuɗinta sai hankalinka ya gagara ɗauka.
Mafi yawanci wani lokacin nafsin zaren ne iri ɗaya ne, amma wajen ɗinka hulan, maɗinkin hulan, Eh, a nan abin nan za ga wani ya fi wani ɗinkawa.
Maɗinkin hular, nan tsadar ta fito.
Duk inda wani ya fi wani ɗinkawa, za ga ɗinkin ya fi kyau. To in ɗinkin ya zamanto ya fi kyau, ya fi ɗaurewa sosai, to dole hulan ma ta fi tsada.
Na'am. Ma'ana kenan ko bayan ɗinkuwa da sigar hular za ta yi kyau, sannan kuma za ta fi wataƙila daɗewa.
Shine abin da ke faruwa. Eh, za ta fi daɗewa.
Na'am. To a cikin ƙasashen Hausa na san akwai 'yar Bama da ake cewa hula, akwai 'yar Kamaru, akwai kuma wadda ake a ainihin cikin ƙwaryar garin Maiduguri. Sannan mataye na Hausawa har a cikin gidaje suna sana'ar ɗinka huluna, irin Sokoto, Katsina da Gwandu da sauransu, Kebbi kenan, duk sun yi fice, mata ma za ka ga suna ɗinka huluna.
Irin su Gwandu.
Shin akwai wani yanki da suka fi gogewa da wato hulunan su suka fi wato ainihin jan hankali ɓangaren ɗinki da kuma inganci ko ɗaukar ido?
Gaskiya ana cewa na Maiduguri sun fi kyau.
Me yasa?
Saboda sun fi ƙwarewa wajen ɗinka su da kyau.
Na'am. To bari in sake komawa wurin dakta, tun da shi yake da hular a bisa kansa, mu gani shi ma Maiduguri ya je ɗauko ta ko odarsa aka yi masa daga can. Dakta, ga ka ka sha hula. Wannan hular da ganinta ba duk kai ba, ka san wata hula da ake ba duk kai ba.
Ba duk kai ba.
To ina ga alamun hular nan ta kan dakta ba duk kai zai iya saka ta ba. Shin dakta, ta ɓangaren ka, a fahimtar ka, ya sha'anin tsarin huluna yake?
Na'am.
Ta ɓangaren ingancinsu da kuma tsadarsu.
Na'am. To kamar yadda Adda'u ya faɗa, huluna masalan ana samun ingancin hula na farko daga zare. Na biyu, ya za a yi a haɗa kala ɗin. Saboda yadda ka san abinci ne, idan kai mishi haɗi mara kyau, wani tun a ido za ka fahimci cewa ba zai yi daɗi ba.
Ƙwarai da gaske. Ba zai daɗi ba.
Balantana ka sa a baki.
Balantana kuma ka kai baki.
To haka zaren za ka zauna ka ga wani zare da wani zare idan ka haɗa su za su ba da kala mai ma'ana.
Na'am.
Ba wai kowane zare ake ɗauka a ɗauka hula da su ba. To a cikin ma'aikatan ko kuma masu ainihin sana'ar ta hannu, so za a samu ƙwararru daga ciki wa'inda suna tsayawa, ba wai kawai ɗinka suke ba. Wa'insu ɗinka kawai suke yi saboda an ce abin kamar sana'a ce. Amma wa'insu suna tsayawa su ga sun inganta aikin. Saboda me? Saboda su samu inda za su dinga sayan kaya gurin su kowane lokaci. Kaga idan aka je aka haɗa zare mai kyau na farko kenan. Na biyu, za a tsaya a ɗinka ta ɗinki mai kyau. Idan aka ɗinka ta ɗinki mai kyau, to za ka ga duk wanda ya zo nema, To ita zai fara magana.
Kwarai da gaske.
To akan wannan shi ma kai ne sai ya saka ga to tunda idan yanzu na tsaya na ɓata lokaci, ko da yake ba ɓata lokaci bane, gyara ne, gyaran sana'a ne. Idan na tsaya na yi mai kyau, to da an zo ido kan shi yake zuwa.
Gaskiya ne.
To tun daga nan sai a fara samun fifikon kuɗi gurin saye. Ba wai lallai dan wai ai wani lokaci zaren ya ma yafi tsada ba, a'a, saboda an tsaya a mata aiki mai kyau kuma an ɗinka ta. Sannan kamar yadda ya faɗa cewa gurare da yawa, kamar Maiduguri, su ne a gaba-gaba gurin ɗinka hula, saboda gwargwado suna da experience sosai.
Gogewa.
Sun goge. Wanda yake wata hula kana gani kai ka san zaka tambaya ma. Wai akwai makalolin da yanzu sun sha bamban, ba a cika ma samun su ba idan ba Maiduguri aka samu ba. Kamar masala irin wannan kalar da ke kaina. Kaga duk mafi yawan kalolin idan ka duba da kaga an ɗauko wani ɗan irin gabascin nan, Maiduguri, Yobe da waye, za ka ga yawancin hulunan da suke sawa masu yawan launin irin wannan ne. Wanda kuma yanzu da yawa dai abin ma yanzu ya zo ta nan can yammacin mu da sauransu, da inda za ka ga mutum sai ga mutum ya ce ai irin hulunan na Maiduguri yake so. To abin da kenan shine kalolin da suke sakawa kaloli ne masu duhu. Wanda wannan duhun zai sanya hulan idan an wanke ta, to wannan kala za ta fi fita.
Kwarai da gaske.
Yanzu ko kaya kake nema masu kyalli, to in ka nemi kala sai ga tafi kyalli, amma fara sai ga bata yi kyalli ba.
Kwarai da gaske.
To ba wai kyallin ne fara bata da shi ba, a'a, launin kalan ne ya sanya kyallin ya fita. To don haka su da suka fahimta sai suka dinga yin hulluna masu duhu, shi zai saka wannan kyallin ya fita.
Na'am. To a dakta, za ka samu wani in ya sai hula baya kula da ita yadda ya kamata, musamman ƙasashen da muke zazzagawa muke ta'amuli da su. Sai ka ya ce to ya za a iya mai da hulan nan ta ɗan yi ƙarfi haka, saboda idan ya sa ta yanzu zai iya yin gumi. Shin to idan ta laƙume, ma'ana ta yi zufa ko kuma ta yi datti, ya za a iya wanke ta? Shin akwai wata hanya da kake tunanin ya kamata a ce mu al'ummar mu ta Hausawa sun fito da ita domin tallata hajar su a idon duniya, ya zamanto tunda akwai masu shauƙin wannan suturar tasu, ya zamanto a yi wata hanya da za ta sauƙaƙe ma mutane cewa idan wannan hular ta yi datti, wato ya zamanto suna da hanyar da za su wanke ta, ko da ba daga wato irin hanyar da mu muke wanke ta ba? Amma wannan tambayar idan mun dawo hutun rabin lokaci insha Allahu za ka wato ainihin amsa ta, ko in ce za ku amsa ta. To masu kallon mu, a laifin daɗi ƙarewa, amma ba duka ya ƙare ba. Insha Allahu hutun takaitaccen lokaci za mu tafi mu dawo domin kawo muku ƙarashin shirin namu na yau. Saboda haka sai mu ce ku huta lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat.
Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube. To masu kallon mu, da fatan ba ku yi nisa daga akwatunanku na talabijin ba, za mu ce barkanmu da sake dawowa. Kar ku manta kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Daɓe da Makuba, inda muke kawo muku tattaunawa ta musamman game da abin da ya jibinci wato ko ya shafi sifa ko kuma shiga da kamala ta Malam Bahaushe kan abin da ya shafi wato ɓangaren sutura. A Dakta, kafin mu je rabin hutu, hutun rabin lokaci, a ka fara ko kuma na miƙa tambaya zuwa gare ka game da yadda ya kamata a ce Bahaushe ya ɗauki wannan sutura tasa da muhimmanci, musamman gefen hula, domin ita ce mai babban ƙalubale cewa idan ta yi datti, mu muna da hanyoyi kala daban-daban da muke bi wurin ganin mun inganta wannan hula, duk da ana samun masu yin riƙon sakai na kashi ga ainihin ita hula. A wace hanya kake gani ya kamata, ko wa'anne shawarwari kake gani ya kamata a baiwa mu al'ummar Hausawa, musamman masu sana'ar wankin huluna, domin inganta wannan sana'ar ya zamanto a duniya kakaf duk wanda yake son ya sai hula irin ta ƙasar Hausa ya saka, to ƙalubalensa na wanke ta ya zamanto ya kau? Wace hanya kake gani ya kamata?
To gaskiya wannan abu ne wanda yake ɗan da kaman wuya.
To.
Dalili kuwa shine masalan idan har ba an ci sa'a da ƙasashen da kila za a kai hulunan ƙasashe ne inda ba a samun kaman matsala ta irin air pollution haka, wato irin ƙura. Idan irin ƙasashe ne inda ba su da matsala ta ƙura ko wani abu, hula za a iya sa ta ta ɗauki lokaci. Wata hula ma har kila ka ji ba ka son saka ta ba tare da ta datti ba. Saboda mai ingancinta. Idan hula ta zama misali an ɗinka ta da kyau, kuma da aka wanke ta wankin farko an wanke ta da kyau, to za ta iya ɗaukar lokaci kamar shekara 1 ko shekara 2 ba a wanke ta ba.
To.
Ba tare da kuma ta yi datti ba. Amma idan ya zan kana gurin da ke da ƙura da zafi, to idan ka sa ta yau za ta iya datti kwana 2 ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Gaskiya ne.
To kuma matsalar da ke nan shine yadda za a iya a ce wai a iya wanke ta ba tare da irin hanya wadda Malam Bahaushe ke amfani da ita ba a gida, to abu ne mai ɗan wuya saboda da stati ake yin ta. Sai dai idan har su Hausawanmu za su iya kawo wani tunani ko kuma su inganta hula ya zama idan za a ɗinka wannan zaren, za a ɗinka shi kan wani abu ne wanda baya buƙatar sai an samu masa ruwa. Da yake yanzu kaga kan kyalle ake ɗinka ta, kuma kyallen nan baya tsayawa sai an saka masa stati sannan zai tsaya.
Ƙwarai da gaske.
To sai a nemi wani abu wanda kamar irin yanzu hulunan nan da ake amfani da su, irin neutral hulunan nan, babbakunan, ko kuma irin su Yawwa, ko kuma irin su dara haka.
Na ledan nan.
To kaga su ai suna da sauƙi.
Gaskiya ne.
Kaga da dara yanzu za a iya zuwa da ita ko ina.
Gaskiya ne.
Da zarin ta yi datti za ka iya gwada ma kowa yadda zai iya wanke ta.
Gaskiya ne.
Wasu suka iya sa fetur, wasu za su iya sa kuma wani sinadarin abu wanda za a sa dai ya goge, ko ruwan ma za ka iya sa a hankali ka gugar da ita ba tare da ta yi wannan ba kasa. Amma saɓanin ƙube.
Kube ko mahaɗa
Ko kuma mahaɗe tau, kaga ƙube ko mahaɗe banki, saɓanin su kenan. Su ne kaga stati ne. Amma da a ce za a iya samun wani launin abu wanda za a saka daga cikin, ko da za a sa ainihin kyallen, to daga cikin inda ke taɓa jikinka, to ya zama wani abu ne wanda daban wanda baya buƙatar dole sai an samu ruwa. To idan aka samu irin wannan, to zai kawo sauƙi. Sauƙin da zai kawo shine idan ka saka ta kanka, ko da kana gurin da ke da ƙura ko zafi, ba za ta yi saurin datti ba, saboda wannan jiƙewar da take yi shi ke ƙara haddasa kai saurin ganin cewa ta yi datti.
Ta yi datti.
Saboda da zarin ta wannan jiƙewar, to za a samu irin in an samu iska da ƙura, sai ɗaya datti ya maƙale mata, wanda kuma shi kenan za ta yi jirwawi haka, ba za ka iya jin daɗin ta ba in ba a sake wankewa ba. Amma yin wannan ɗin zai iya taimakawa ya sa ba za ta yi wannan jirwayin ba da zai sa har a yi saurin wanke ta. Da yake abubuwan lokaci na ƙara zuwa, kuma hikimomi da fasaha suna ƙara zuwa mutane.
To a dakta, bari in sake dawowa wurin Adda'u in ji ko shi yana da wani nazari. Malam Adda'u, lura da jikin ɗan adam yana da Gishiri gishiri da ɗan suga suga haka a tattare da shi, musamman idan ya yi tafiya ko kuma ya yi aikin ƙarfi, za ka ga gumi ko zufa tana ketowa daga jikinsa. Hakika kuma daga lokacin da hakan ta faru, hula dole ta laƙume, ma'ana ta yankwane, ta yi laushi, ya zamanto musamman baki bakinta inda yake kama kan ɗan adam, mutum namiji musamman, sai ka ga ta wato ainihin ta yi kamar kwando haka ko kwanon sha. A yadda dakta yake kora jawabi, shin ba ka ganin ya kamata a ce masu sana'ar wankin huluna ko kuma al'ummar Hausawa gabaki ɗaya ya zamanto ko da a matakin jiha ko matakin anguwa kafin a kai matakin ƙasa, akwai wata ma'aikata mai zaman kanta da take raya al'adu na Bahaushe, musamman ta keto wannan ɓangaren, kamar yadda Turawa suka fitar da wato tsari na auna sassan jikin ɗan adam, ta yadda idan mutum ya rasa hannunsa ko ya rasa ƙafa ko ya rasa wani sashi na jikinsa, ya zamanto akwai ma'auni ko a sinadarin da za a gwada, ya zamanto an mai wannan abun na wucin gadi da zai ɗan dinga dai daddafawa. In ƙafa ce ta ƙarfe ko ta roba, ya zamanto an auna masa dai an ɗora masa. In hannu ne ma ko kunne ko wani abu dai, a dai ɗan maƙala masa don ya zamanto dai ba za a yi daidai da na Allah ba. To kuma ya kake tsammani, shin bai kamata a kamar yadda ake auna buta, tunda Allah ya hore mana bishiyoyi na roba da komai duka ana shuka su a ƙasashenmu na Najeriya, Nijar, Kamaru, duka ƙasashenmu musamman akwai irin waɗannan. Shin baka gani ya kamata a ce shi ma hula ya zamanto a yi ta da wannan wato ma'aunai kai daban-daban daban, a fitar da tsarinsu, ya zamanto za a raba su, ma'ana duk ƙasar da za a tafi sai a kifa ɗaya akan ɗaya, an je can ma'ana akwai yadda za a iya buɗe shi sai a ɗora kawai, sai ya zamanto duk wanda yake buƙatar wanke hularsa bai da ƙalubale sai ya nemo gwangwan fenti ko wani abu. Baka ganin kamar wannan yana da kyau a cikin ɗabi'ar ko kuma al'adun Malam Bahaushe domin ƙara yaɗa wannan manufa a cikin duniya?
Gaskiya yana da kyau. Amma game da maganar sitati, ni abin da nake gani an samu sauƙi sosai akan abin nan ɗin sitati. Da, saboda da in za a wanke hula sai an je an siyo wannan sitatin da ake yi da rogo, sannan a zo a dafa shi, sannan a zo a abin nan. Amma yanzu za a sai, akwai wanda ake yi a leda ne wanda ke da ruwan sanyi kawai za a jiƙa shi.
Baya buƙatan dafawa.
Baya buƙatan dafawa, a shafa kuma hulan ta yi ƙarfi.
Ma'ana an riga an dafa shi sai aka busar da shi, yanzu in za a sake jiƙa shi ruwan sanyi kawai yake buƙata.
Kawai ruwan sanyi za a zuba mishi kawai. A abin nan ɗin aka shafa kuma hulan za ta yi ƙarfi.
Na'am. To ana samun shi a ƙasashen duniya ko dai mu nan Afirka kawai muka san da wannan starchin tunda mu muka fi amfani da shi?
To gaskiya a Najeriya kawai na san da shi, saboda a nan wanda ake amfani da shi a nan Sudan dole sai dai a zo da shi daga Najeriya. Ba shi a Sudan.
To irin wannan starchin, shi irin shi ne dai ake zuba ma sutura musamman shadda ko kuma wani abu domin ta yi ƙarfi?
Eh, irin shi.
Wanne kenan?
To a ɗan leda ake sayar da shi dai ƙarami haka.
Eh, ma'ana dai wanda ake sa ma hula har yanzu dai shine ake sa ma.
Eh, shi ne ake dama can ai a baya, dama can shi ne wanda ake sa ma shaddan kuma shi ne ake sa ma hula.
Na'am, masha Allahu. To a Malam Adda'u, yanzu a matsayinka na cikakken Bahaushe wanda gashi saye da hularsa da jamfa ce wannan ko Kaftani.
Wannan kaftani ce. Wannan kaftani ce.
Wani kira kake da shi ga iyaye ko kuma al'ummar mu gabaki ɗaya na su lizimci wannan sutura, domin mun gwada mun gani cewa lalle mutane da suke saye da wannan sutura suna da kima a idon duniya?
Gaskiya ni babban kiran da zan yi game da Hausawa shine su gode ma Allah da Allah ya sa suturansu ta zama karɓaɓɓiya a duniya. Wanda yake kuma duk wanda ya sa suturan Bahaushe, duk wanda ya gan shi a duniya ya san eh wannan ya sa sutura na mutunci. Ba yanda za ka gan shi ka raina shi.
Gaskiya ne.
Kuma sutura ce wacce take tana da daraja. Wanda yake idan ko in kana mu'amala da waɗanda ba Hausawa ba, za ka ji da ka yi musu bayanin kayan Hausawa, za ka kai gashi ka siye shi ba tare da ka ji wani abin nan ba. Amma kana ce musu an yi kaza kaza, an yi kaza kaza a ciki. Duk da ba lokaci ɗaya ne za a yi ba kawai. Misali an sai yadin kaza, An yi irin design, irin aikin da za a yi kaza an yi, sai ka ji sai su yi masa tsada. Amma shi Bahaushe yana sa kayan shi ba tare da kuma shi yana sawa za su ga ba su sha'awa.
So kenan mafi karanci idan mutum yana buƙatar kayan nan na Bahaushe, tun daga hula har zuwa wando da riga da aiki da komai, nawa zai tanada a naira?
A naira mafi karanci ya tanaji abin inda yana so ya sa mai ɗan kyau, ya tanaji alal aƙalla ya kai abin da ya kai 6,000.
Na'am, naira 6,000.
Naira 6,000.
To ya yi daidai, Malam Adawa. Bari mu sake tsallaka wurin Tangaza mu ji wannan kimar 6,000 nawa za ta kama a dala, sannan kuma a mafi yawan kuɗi na abun da mutum zai tara kafin ya sa sutura wacce take ɗan da wato ɗan hawa sama, tunda akwai mataki-mataki in ba mu manta ba mun kai wai ga baya, akwai kayan da zaka zauna a cikin al'umma, akwai kayan da zaka ɗan fita cikin jama'a na ɗaurin aure a anguwa, sannan akwai kayan sawa a bar gari domin zuwa babban taro, akwai kayan da zaka sa na shiga taro na ƙasa gabaki ɗaya, sannan akwai kalar kayan da zaka sa na fita wajen ƙasa gabaki ɗaya. Idan muka yi dubu da shugabanninmu, magabatanmu irin su ta Sardauna, su Tafawa Balewa, kai da ganin kayan da suke sakawa suke zuwa Turai, suke ɗauke hankalin Turawa, ake musu tarba wadda ko shugabanninsu ba a yi ma wannan tarbar, kuma su yi abin da ake buƙata ko fiye ma da shi, tunda Turanci ne ake takama da shi, sai su kuma kayan bai hana su yin Turancin ba. To amma mu yanzu sai ka ga mutum ya ɗaure kunkurunsa kamar wannan ƙwaron da ake ce ma zanzaro, ya saka lift, abin nan lifto ake ce mai ko necktie, amma sai ka ga ka nemi Turancin ka rasa. Gashi ba ture amma kuma ba Turanci. Su kuma gashi sun lizimci shiga su, sun lizimci al'adarsu, amma kuma ba tare da sun faɗa ba suna ƙalubalanta Turawa da wannan Turancin nasu. A Dr. Aliyu Tangaza, idan mutum yana buƙatar ya zamanto cikakken Bahaushe gaba da baya, ana ganin shi an ga cikakken Bahaushe, Malam Dawa a matsayinsa na tela ya faɗa mana mafi ƙaranci in mutum bai matsa bai dan sa kaya dai wanda za a gan shi a matsayin Bahaushe, naira 6,000. Wannan naira 6,000 idan an kwatanta ta da kayan da mutum zai saka ya je taro duk duniya, misali kayan jikinka, na san ba inda ba za ka shiga da su ba yanzu ka wakilci Bahaushe. Misali mutum nawa zai kashe idan yana buƙatar irin wannan kayan?
Kaya kamar yadda Dawo ya yi magana ya faɗi, kamar karanci ya danganta daga halinka Da kuma in ka duba kuma inda za ka.
Kwarai da gaske.
Wa'annan abubuwan guda biyu su za su saka ka iya cire abin da za ka cire ka sai kayan da za ka sa akan wannan abu.
Kwarai da
Yanzu kamar misali idan aka gayyace mu guri ɗaya, masala da ni da Dawo, su da aka gayyace mu, ni bai shawarce ni ba, ni ban shawarce shi ba. Shi zai yi ya yi tunanin ai gurin nan da za a je guri ne wanda ya kamata a ce ya sa kaya waɗanda suka kama kaman kaza. Ni kuma wataƙila nawa tunani ya zama bai kai ga nashi tunanin ba, wataƙila kuma nawa tunanin ya wuce nashi.
Haka.
Ka fahimta? So don haka daga nan ne za ka gani wasu lokuta in an je wurin taro suka ga kayan wani sun fi na wani. To ya danganta wani lokaci daga abin da ba wai shi wannan din bai da wannan kayan ba ne, a'a, shi yanda ya aji wannan gurin da zai je shi yasa ya sa wannan kayan. Amma dai kaga ga misali kaya idan aka ce zaka je wani guri inda kake da ganin cewa ya kamata a ga cewa ka fito, to kaga dole zaka saka kaya mai dan tsada.
Gaskiya ne.
Wanda kamar yadda ba da misali 6,000, kaga in za ka yi wata fita ko hula ba za su yi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Su kaga akalla kenan daga 6,000 idan aka ce za ka sai kaya wanda average haka, idan aka ce average kaga abu ne wanda ba ƙasa ba kuma ba a yi sama ba.
Ana za a kamanta a tsaka tsakiya.
Wato Kamanta tsaka tsakiya wanda idan ya kama kowa zai iya kila rufe ido ya yi. So kaman kila a ce har ɗinkin har komai aka ce 15,000.
Naira 15,000.
Misali.
Na'am.
Wanda tsakanin yadin da aka saya, ɗinkin da za a masa, wani irin wannan ɗin za a masa zube da sauransu.
Da aiki. Har hula?
Da hular, a'a, misali wai wani irin zube za a ma kayan, sannan da kuma ita hular da ka saya. Tunda kamar yadda gaya maka 15,000 ɗin ko ta hula kuma ba sa saya. Ka gani, so abubuwan kala kala ne, ko ba gaskiya ba?
Kwarai da gaske.
Hawa hawa ne. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta ko ina ake girmama Bahaushe. Na ɗaya dai Allah ya ƙaddari yana da sutura wadda take rufe mishi jiki, wadda kuma ba inda zai je a tsangwame shi, in dai gurin da ake son a ji, misali ake son a rufe jiki ne ko kuma tsiraici. Wanda yanzu in ka ga Bahaushe ya zo a wuri ana marhaban, ko sallah za a ba da, idan aka ga Bahaushe ne, inda ka yi shigar ka ta Bahaushe, ba ta muna Bahaushe ba.
Ƙwarai da gaske. Ko nan muna gani.
To, inda ka shiga ta Bahaushe, ko fatiha ɗaya ka iya, to in an zo kai za a ce Mufaddal ka ba da sallah.
Za ka ga Ƙwarai da gaske.
Saboda me? Saboda an ga natsuwa, kayan ka su suka sa, ba fa kai aka sani ba. Kayan ka suka yi determining cewa kai mutumin kirki ne.
Suturar ka
Kaga to abun godiya ne ƙwarai ga Bahaushe, ya ma Allah godiya da Allah ya masa wannan rufin asiri. Duk rufin asiri ne, saboda ba kowanne za ka gani da kayan kuma ka ce masa ya jagoranci al'umma ba, kuma yanzu zai iya jagoranta ba, sabanin sauran.
Gaskiya ne. To dakta, lura da wannan tagomashi da Allah ya ma al'ummar Hausawa, sai kuma waɗansu suke wato ainihin ingiza kan mai tururuwa game da ni'imar da Allah ya musu. Shi musamman matasanmu yanzu masu tasowa, a gurguje a cikin sakanni, wace shawara za ka bai wa iyaye da matasa wurin ganin sun kimanta wannan suturar, ma'ana domin ci gaba da kare mutuncinsu a idon duniya?
Na'am. To gaskiya abin da ya kamata shine su iyaye su yi ƙoƙarin ganin cewa sun koyar da 'ya'yansu saka kaya, manyan kaya waɗanda ke sa a ga cewa yara ne masu tarbiyya kuma yara ne masu natsuwa. Saboda duk inda kaga yaro ya ɗan taso yana yawan sa manyan kaya, za ka ga ko a gida ana yawan sa shi a gaba, ko in baban zai fita ko in za a yi wani abu sai a ce a tura wani. Saboda me? Ko ba a gaya masa ya sa kaya manya ba zai saka, amma yana sa wasu kayayyakin nan, to za a dinga ganin koyaushe kaman ya ɗauki irin tabi'o'i ta yaran cikin unguwa inda dai ba su da abin yi ko kuma ba su da halayya mai kyau.
To Allah ya ɗora mu akan halayya mai kyau ya kuma ba mu abun yi, dakta.
Amin. Amin. Amin.
Na ga nan zan ja linzamin wannan shiri namu. Malam Da'u da dakta, muna godiya matuƙa da wannan gudunmawa da kuka bai wa 'yan uwanmu matasa da kuma wato al'ummar mu ta Hausawa. To a masu kallon mu duka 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 nan wato za mu tike kuma mu ja linzamin shirin namu na wannan mako. Sai kuma wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya sa muna cikin masu rai da lafiya, sai ku tare mu a mako mai zuwa domin ganin tsarabar da shirin Daɓe da Makuba zai zo muku daga nan tashar mutane Africa TV Hausa. Kada ku mance ku ci gaba da bibiyar mu a kafafen mu na sadarwa irin su Facebook, Twitter, YouTube da Instagram domin wato ganin abubuwan da muke watsa muku masu nishaɗantarwa, burgewa da ilmantarwa. Ku kasance tare da mu, muke cewa mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.